To daga jihar Kaduna, kwamishinan tsare-tsaren kasafi na jihar Muktar Ahmad Marobiya ya jaddada manufar gwamnatin jihar Kaduna a kasafin shekarar 2025 da ke tafe na kawo cikakken ci gaba kusa da al'umma da ci gaban haɓaka yankunan karkara. Marobiya na wannan bayani ne a gaban manema labarai jim kaɗan bayan da gwamnan jihar ya sanya hannu a kasafin shekarar da ke tafe kuma ya zama doka. Kasafin da ya haura naira biliyan 790 kuma mafi yawa a tarihin jihar. Kasafin da ya ware kashi 70 a fannin manyan ayyuka da kuma kashi 30 a fannin ayyukan yau da kullum.
Wannan kasafin kuɗi yana da girma akan cewa tunda aka jihar Kaduna ba a taɓa yin mai girman shi ba. Kuɗi ne zunzurutu naira biliyan 790 da 400 da miliyan 440 da 39 da 580 da naira 84.6. A cikin shi manyan ayyuka za su ɗauki kashi mafi tsoka, kusan kashi 70 na wannan kasafin kuɗi, wanda ya tashi akan naira biliyan 551 da ɗoriya, sai kuma ayyuka na yau da gobe da kuma albashin ma'aikata na jihar Kaduna, wanda shi ne zai ɗauki biliyan 288. In aka buga lissafi za a ga cewa ya kama manyan ayyuka kashi 70 ne na shi wannan kasafin kuɗi. A ciki, kamar yadda aka saba a jihar Kaduna, akwai ma'aikatu kamar guda uku ko huɗu waɗanda aka fi ba mahimmanci saboda mahimmancin su suma. Fannin ilimi yana da kaso 26 a cikin wannan albashi har da ɗigo ɗaya, sai kuma kashi 16.7 wanda ya tafi fannin lafiya. Daga nan sai kuma manyan ayyuka na gine-gine, hanyoyi da sauransu na more rayuwa, waɗanda su ne za su daɗa buɗe hanyoyi, musamman hanyoyin da ke karkara, wanda mai girma gwamna a wannan kasafin kuɗin da muke amfani da shi an yi hanyoyi sun kai kilomita 750. So za a ci gaba da waɗannan ayyuka, kuma cikin ikon Allah a wannan shekarar da za mu shiga ta 2025, kamar yadda aka yi a 2024, mai girma gwamna ya ba da muhimmanci ta wajen aikin noma.
Dimokuraɗiyya.